Ɗan wasan ƙasar Faransa nan Kylian Mbappe na shirin barin PSG. Kylian Mbappe ya koma Paris Saint-Germain ne daga Monaco a matsayin aro a shekarar 2017, kafin kuma ya koma zama na dindindin a kakar wasa. Ɗan wasan ƙasar Faransa ya zira ƙwallaye sama da 200 a ƙungiyar, amma bai tsawonta kwantiraginsa ba, wanda da farko ya yi shi zuwa shekarar 2025, amma a yanzu ya dawo shekarar 2024. Kylian Mbappe ya rubuta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain cewa ba zai tsawaita kwantiraginsa zuwa shekarar 2025 ba. Yarjejeniyar Mbappe za ta ƙare ne a ƙarshen kaka ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. A daidai lokacin da PSG ke ci gaba da son ɗan wasan mai shekara 24, wanda kuma ba ta son barinsa ya koma wani kulob ɗin. A watan da ya gabata dai, an tabbatarwa da Sky Sports News cewa yarjejeniyar shekara 3 da Mbappe ya rattabawa hannu a kakar bazara ta lalace, inda kwantiragin ya koma na shekara 2 tare da zaɓin ƙarawa idan lokaci ya yi. Ƙarin shekarar zaɓin ɗan wasan ne, ma'ana dai Mbappe idan yana so ya ƙara, in kuma baya so ya ɗaga. A halin da ake ciki dai, ɗan wasan na Faransa na gaba da cika kwantiraginsa na shekara 2, inda ya kasance a irin wannan matsayi a PSG, wanda da ƙyar PSG ta shawo kansa ya ƙara kwantiragin. Kamar dai yadda ake sa rai, Mbappe ana tsammanin cewa a shekara mai zuwa zai iya barin PSG, sannan kuma ana ganin cewa zai iya ƙarawa kwantiragin ko da shekara ɗaya ne. Da alama dai Kylian Mbappe na son ya bar PSG, sannan kuma kulob ɗin da yake son komawa taka leda shine Real Madrid. Idan har a shekara mai zuwa Kylian Mbappe bai ƙara kwantiraginsa ba, hakan na nuna cewa kwantiraginsa ya ƙare da PSG, sannan kuma zai iya barin kulob ɗin a wannan lokacin. Hakan ya buɗe ƙofa ga sauran kulob-kulob ɗin da suke zawarcinsa. Kuma a sannan za a iya sayar da shi a bazara idan har kwantiragin nashi ya ƙare kuma ba tare da ya sabunta ba. PSG dai ta yi tunanin cewa Kylian Mbappe zai ƙara shekara guda ko shekara 2 akan kwantiraginsa, amma shi kuma ya nuna cewa hakan ba zai yiwu ba. Yawanci ƙungiyoyin Premier sun fi Real Madrid arziki, kuma da yawa daga cikinsu su ne manyan ƙungiyoyi na Turai. Akwai ƙungiyoyi da yawa a gasar Premier da za su iya siyan shi, wanda za su iya shiga zawarcinsa a kaka mai zuwa, wanda suka haɗa da Chelsea da Manchester City da kuma Manchester United. Sannan kuma a baya-bayan nan dai ana danganta shi da Liverpool. Amma dai Kylian Mbappe ya fi sha'awar Real Madrid a ransa, inda ya bayyana cewa a rayuwarsa bai ɓoye komai ba, ya taso ne yana goyon bayan ƙungiyar Real Madrid, sannan kuma yana dab da shiga ƙungiyar a bazara mai zuwa. Na tabbata za a yi sha'awar ƙungiyoyin gasar Premier League, amma irin wannan kwantiragin da muke magana a kai ba abin mamaki ba ne a ga na tafi ƙungiyar Real Madrid. Yana riƙe da rigar PSG wanda aka rubuta shekarar 2025 a bayanta, amma kuma kwantiraginsa zai ƙare a kaka mai zuwa, wanda rigar tasa ya kamata a ce ta kasance shekarar 2024, to amma kuma ya soke kwantiragin nasa, shi yasa ya koma shekarar 2024. Kylian Mbappe da ya aiki da wasiƙar barin PSG a bazara mai zuwa, sannan kuma hakan na ganin cewa shin PSG za ta iya barin ɗan wasan nan ya bar kulob ɗinta? PSG ta yi matuƙar takaici akan abin na ƙarshe da take so, wanda tana matuƙar son ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar nata. Amma kuma ɗan wasan ya nuna cewa ya fi so ya bar kulob ɗin. Ina so in bayyana hakan duk da cewa hakan abu ne mai rikitarwa. Wannan wasiƙa da Kylian Mbappe zai aika za ta yi aiki ne zuwa ranar 31 ga watan Yuni, wato makonni 7 masu zuwa. Idan har bai aika da wannan wasiƙar ba, to sabuntar kwantiraginsa automatic ne.